Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma 'yan uwa baki ɗaya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Muhammad Kabir Mansur, madadin Central Working Committee na book launching, wato ƙaddamar da littafin Jagora mai suna Rayuwata. Akwai ɗan wasu abubuwa da suke ɗan yawo ne a social media, ko kuma ce a groups, na batun issue ɗin haɗa wasu abubuwa guda biyu waɗanda suke da bambanci kuma suke da ba su da kamanceceniya a ta ko'ina. La iyaka muna so mu zama misali kamar mu ta ɓangaren mu, ɓangaren ƙaddamar da littafi, mai clarifying wasu abubuwa wanda insha Allah idan ya zama na an saurara kuma an ji, za a iya fahimta kuma za a iya gamsuwa da abubuwan da muka zo da shi insha Allah. Shi abubuwa guda biyu ne: ƙaddamar da littafin Jagora mai suna Rayuwata da kuma Husainiya Global Concept. Wasu abubuwa ne waɗanda suke da bambanci, waɗanda kuma layin aikin su ma daban-daban ne, waɗanda kuma suke ayyukan su masu mabambanta ne. Waɗanda suke aikin kwamiti na ƙaddamar da littafi daban ne, kwamiti na ƙaddamar da zagaye na Husainiya Global Concept daban ne. Banda masaniya akan abin da ya shafi na Husainiya, illa iyaka na fi sanin full information da full details akan shi na ƙaddamar da littafi. Tsari, akwai tsarurruka kashi-kashi wanda muke da shi. Misali kamar tsarin farko shine muna da Central Working Committee, wanda su suna overseeing duka ayyukan da ake yi ko kuma da'irori baki ɗaya ne. Sannan muna da sub committee wanda kuma su suna aiki ne a da'irori, a level ɗin da'irori. Su committee ne wanda kamar wakilan da'irori ne a Central Working Committee. Da haka su ne sub committee na Central Working Committee. Wa'annan subcommittees ɗin kowane gari suna da tsarin su, suna da tsarin gudanarwa. Sannan kuma akwai tsarin da ake da shi na central, wanda mu ma ba mu ba ne muke yanke hukunci, ba mu ba ne muke da wannan, muna an samu umarni ne daga sama. Don haka tsari kan bijiro ne, sannan kuma a yayin da ake aiki kuma zai zama in akwai wani abu wanda aka ga bai yi ba, ko kuma in akwai wani abu wanda misali aka yi wanda ba shi ba ne tsarin, za a gabatar, sannan kuma za a sanar don a gyara kuma a daina. Kuma akan wannan abubuwa guda biyu ne. Na farko akwai batun issue ɗin haɗaka ake cewa idan mutum ya yi ƙaddamar da littafi ko kuma ya ba da kuɗi a ƙaddamar da littafi, bai da buƙatuwa da ya ba da kuɗi domin tallafin samar da Husainiya Baƙiyatullah. A ta ɓangaren wannan ba haka ba ne. Shi ƙaddamar da littafi yana cin gashin kanshi ne. Husainiya Global Concept suna aikin su ne, suna cin gashin kansu. Don haka idan mutum ya tashi, kamar mu da muke aiki a under launching ɗin ma, mu muna da haɗaka, muna da alaƙa da Husainiya ne a yayin da muke da buƙatuwa mu ma mu ba da don mu samu lada. Amma ba wai idan aka tara kuɗin launching wannan ba mu ke da, ba mu da imkaniyan mu ci ga abin da za a yi da kuɗin, saboda ba mu da alaƙa da kuɗin. Muna mu tattara kuɗin ne da kuma gabatar da misali kamar shi littafin ya shiga dukkan inda ake son ya shiga, kuma ya zama yan uwa sun mallaki littafin insha Allah. A shi ta ɓangaren Husainiya kuma wannan ma'aikatan shi daban, haka ban da masaniya akan yadda tsarin aikin sa yake. Don haka a tsarin aikin muna ɓangaren abin da shafi tattara yin launching, babu an san kuɗi kafin launching, babu an san kuɗi ma'ana kafin a yi launching littafi. Dukkan kuɗin da za a ansa, za a anshe su ne a ranar da ake yin launching. Da haka dukkanin 'yan uwa waɗanda suke da burin yin launching, kowanne ya tanaji kuɗin shi, ya saving ɗin kuɗin shi, ya aje kuɗin shi, musamman waɗanda misali kamar suke son su yi launching da kuɗaɗe masu kauri a da'irorinsu, a alƙoƙinsu ne, a ina ne. To kowanne ana ba da shawarar ya zama ya tanaji kuɗin shi da kaurin shi, ya kuma ya zo ya launching a ran da za a zo a yi launching, a ƙananan a da'irori ne a ko a alƙoƙinsu ne insha Allah, lokacin da aka kawo littafi kenan. Don haka dukkan 'Yan uwan da suka bada kuɗi, akwai buƙatuwa da misali kamar su requesting, tunda na san kila ban san yi tsarin ansan kuɗin yake ba, in ma ana ansa, idan an anshi kuɗinka za ka iya buƙatan a ba a dawo maka da kuɗinka na farko kenan. Na biyu, su 'yan uwan da suke zuwa suke ansan kuɗi da sunan Central Working Committee, babu buƙatuwa da wannan, ba ma ba bai cikin tsarin. Da haka kuɗin da aka ansa na daga cikin 'yan uwa, akwai buƙatuwan a maida ma kowa kuɗin shi, ya zama kowa kuɗin shi na hannun shi ne, sai ranar da za a yi launching sai a zo a yi launching. Wa'annan abubuwa guda biyu da na yi bayani, muna roƙon Allah ya sa 'yan uwa su fahimta. Na farko, batun haɗakan kuɗi na Husainiya da launching. Mutum ya yi launching da sunan ya yi launching littafin Jagora daban, sannan kuma ba da tallafi gurin samar da Husainiya kuma daban. Da fatan an fahimci wannan. Sannan kuma 'yan uwan da suke zagayawa, misali a ɓangaren subcommittees ne ko kuma ɓangaren mako ina ne ma suke zagawa ake yin launching kafin a kawo littafi, to babu buƙatuwa da wannan, ba bai ma daga cikin tsarin aikin for now. Akwai buƙatuwa da misali sai an kawo littafin tukunna yan uwa su zo su kaddamar da littafin a bainin jama'a da wannan shirin tsare-tsaren da kuma da kuma insha Allah. Da muke cewa Allah subhanahu wata'ala ya amfani da mu gurin ganin cewa mun zama ababen alfahari ga jagoranmu, ya sa mu kasance kayayyakin aiki don taimakon sahibul asr zaman, kuma ya ba mu ikon cika alƙawarin da muka ɗauka don taimakon Imam Hujja. Allah kuma ya ƙara mu jagoran mu lafiya da nisan kwana, ya sa mu kasance ababen alfahari a gare shi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Mai magana Muhammad Kabir Mansur a madadin Central Working Committee na ƙaddamar da littafin Jagora a da'irori baki ɗaya insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.